أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sasalati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yawa musulmai, barkanmu da sake saduwa masallacin Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Al-Usul Thalatha, wallafar babban malami al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab at-Taymi rahimahullah, wanda wannan shine darasinmu na 14 ko? Idan ba manta ba, a darasin jiya mun kwana a gabar da malam ya gama koro rukunan imani guda shida. A yau za mu tashi kan da malam yake cewa dalilu ala hadhihi al-arkan, dalili akan waɗannan rukunai, qawluhu ta'ala, faɗar Allah madaukakin sarki. Allah ya ce laisal birra, ba iyakacin ayyukan alkhairi kadai ba shine an tuwallu wujuhakum, ku fuskantar da fuskokinku, qibala al-mashriqi, a ɓangaren gabas, wal maghribi, da yamma. An fahimci wannan? Ba iyakacin imani kadai shine yin sallah ba. To kaga wannan ayar tana mayar da martani ga waɗansu daga cikin musulmai da za ka yi suna cewa kai dai ka dai iya karatun sallarka, in dai sallarka ta tsayu to shi kenan. Allah ya ce laisar birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, ba iyakacin ayyukan alkhairi kadai shine sallah ba. Sallah tana ciki kuma rukuni ce daga cikin rukunin addinin musulunci. In ma ka cire tauhidi, kalmar shahada, to ba abin da ya kai ta muhimmanci, amma dai ba ita kadai bace. Kuma rukunan da ba ita ba su ma suna buƙatar ilimi. Malam ya ci gaba da koro ayar, Allah yana cewa walakin birra, sai dai ayyukan alkhairi da da'a shine man amana billah, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, kuma yayi imani da ranar ƙarshe, wal mala'ikati, kuma mutum ya imani da mala'ikun Allah gaba ɗaya. Sai aka ce wal kitabi, da littattafan Allah. Alkitabu a nan kun ga dai mufrad ne a lafazi ko guda ɗaya ke. To amma siyaƙin ke nuna mana cewa al ɗin nan li bayanin jinsi ce, domin bayanin jinsin littafai, saboda can an ce wal mala'ika, an ce wal kitabi, kuma aka ce wan nabiyina. To kenan da mala'iku da littattafai, wan nabiyina, da annabawa. Wannan aya 177 kenan a Bakara. Malai ce dalilul qadri, dalilul qaddara, qauluhu ta'ala, shine fadar Allah madaukakin sarki. Allah ya ce inna, lalle mu, ya Allah kenan. Wannan bamiri ne da jami'i. Allah yakan kira kan shi da mu saboda ba wanda yake Allah girma. Yace kulla shay'in, dukkan komai, khalaqnahu, mu galice shi. Duk abin da ka gani a duniyar da halittar Allah ce. Hatta ababen da 'yan adam ke aikata da halittu, su ma suna shiga cikin halittar Allah, saboda shi ya ba su ilimin kirkire-kirkiren abin da suke kirkirowa, kuma shi ya ba su ƙudura da kuma irada da mashi'a ne. Allah ya ce mun halicci dukkan komai bi kadarin, da kaddara. Komai yana makale da kaddara shi. Kaddarar ka daban, ta ɗanka daban, ta matarka daban, ta mahaifiyarka daban. Kaga idan ka fahimci wannan karatu, to za ka zauna da kowa lafiya, kuma ba wanda za ka yi ma hasada, dan ka san rabon shi ba zai dawo wajen ka, naka ba zai ji wajen shi ba. To amma rashin fahimtar kaddara shi ke sa zai ga mutum yana ta cin kanshi.
Wai tsammanin shi in wani na nan zai tare mai wani abu, ka bar shi kawai ya matso, zai ci kaddara shi ne, kai kuma ka ci taka. An fahimci wannan? To wannan kaga dalilai na kaddara ke. Kaddara, imani da ita tana da matakai nawa? Guda huɗu. Na farko, imani da alkhalqu, cewa komai Allah ya halicce shi, komai Allah ya halicce shi. Allahu khaliqu, yawwa, Allah shi ne mahalicce dukkan komai. Idan ga dole sai ka imani da alkhalqu. Sannan bayan alkhalqu akwai ne al'ilm. Allah yana da ilimi, ilimin nan ya kewaye dukkan halittu jumlatan wa tafsilan, a dunkule da kuma fayyace. An fahimta? Saboda ka'idar halitta sai kana da ilimi game da halitta. An fahimta? Duk mahalicci dole zamanto yana da ilimi game da halittar shi. Shi yasa Allah ya ce la ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. An fahimci wannan? Sannan ayoyi da yawa cikin Qur'ani suna tabbatar da cewa Allah madaukakin sarki alim, huwa bi kulli shay'in alim. Allah yana da ilimi game da dukkan komai. Wannan na biyu kenan. Na uku, alkitaba, cewa Allah madaukakin sarki ya rubuce dukkan komai, duk abin da zai faru. Kahin a halicci sama da ƙasa, Allah ya rubuce maƙadira kulli shay. Wa kulli shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah ya rubuce dukkan komai. Daga duk abin da zai faru a duniyar daman mai rubutacce. To sauran na huɗu, almashi'a, ganin damar Allah. Komai da kake gani yake tahiya, mai daɗi ko akasin daɗi, to yana tahiya ne ƙarƙashin ganin damar Allah. Dan shi ke da duniyar, da haka ba yadda za a ce duniyar ta Allah ce, milkin shi ce, kuma wani abu ya faru a ciki da Allah baya so. Ma'ana wani abu ya faru ba da ganin damar Allah. Ababen da suke faruwa kuma a duniya, akwai wanda Allah yana son su, almahabba. An fahimta? Akwai wanda kuma baya son su, ma'ana ya karahu zalika. Yanzu shan giya yana faruwa ne da ganin damar Allah, amma Allah baya son shi a shar'anci. Zina, caca, liwadi, fashi da makami, ta'addanci, shirka, biɗa, duk waɗannan ba su faruwa sai da ganin damar Allah. An fahimta? Amma kuma a shar'ance Allah baya son su. An fahimta? To wannan su ne rukunai guda huɗu na ainihin kaddara. Kaddara wadda Allah yake yi, kun ga akwai at-taqdir al-azali kenan, wanda na fil azal ne tun da shine kayan ma a sama da ƙasa. An fahimci wannan, wanda akwai hadisi a cikin Sahih Muslim da yake tabbatar da wannan. Sannan muna da at-taqdir al-umri na rayuwa, wanda lokacin da aka gama halittar ka tsaf, sai a kawo mala'ika ya zo a busa maka rai, a yi umarni da ababe guda nawa? Guda huɗu. Bi katbi rizqihi, a haka ne, wa ajali, wa amali, wa shaqiyyun aw sa'id. Waɗannan guda huɗu za a kaddara. Kaga wannan kaddarawa ne ta rayuwarka, wanda lokacin da kake cikin cikin mahaifiya. To bayan wannan akwai kaddara kuma ta uku. Wannan shine mai as-sanawi, ta shekara, wanda shekara zuwa shekara a cikin daren Lailatul Qadri, fiha yufraqu kullu amrin hakimin. Duk abin da zai faru a tsawon shekara, Allah yana kaddara shi, tsara shi a cikin daren Lailatul Qadri. To sannan sai a zo a taqdir wanne? Al-yawmi, wanda ake yi kullum. Inna Allah ya ce kullu yawmin huwa fi sha. To haka rayuwar take tsare, take ainihin tahiya. To wannan duk yana da alaka da imani da babin ainihin kaddara. To kasancewa Allah ya kaddara ababe gaba ɗaya, to wannan ba uzuri ba ne ka ce to shikenan barka miƙe kafa, in an rubuta ka cikin 'yan aljanna kawai za a busa ƙaho ka tashi ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rusa wannan shubha.
Lokacin da wani cikin sahabbai ma annabi tambaya yake cewa wai aikin da muke aikata wannan muna aiki ne cikin abin da an riga an rubuce kaddarar ta ƙare ko a? To Allah ya ce muna aiki ne cikin kaddarar da an riga an gama rubuce ta. Sai sahabin ya ce annabi to fa fi mal amal, to aikin da muke yi kenan. Sai manzo Allah ya ce a i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu. I'malu, ku je ku yi aiki. Kaga wannan tana rusa mai aqidar ka ce ka dogara ga kaddarar zallanta, tunda baka san me aka kaddara ma ba. Duk wanda aka tambaya a cikin mu yanzu, komai gangancinka, in dai ba ka samu tabuwa ba, ya ka tambaye ka kai dan aljanna ne ko dan wuta, sai dai ka shiga tashi hankali, saboda amma tambayar da baka ibada amsa. In ka ji mutum ya ce shi dan aljanna ne, ko dan ya rena ku ya ce mutanen dama an gafarta musu, ya ce mutanen hagu to ku sai bai. Ko mutum ya ce in dai a ɗariƙar su kake, to ko ka ki ko ka so, dole da ƙarfin siyasa sun kai ka aljanna. Ko gani mutum ya ce aljanna mai su tuni tun yadda sun wuce ta, sun waye gari jahannama kenan. To in ka ji mutum yana muku irin wannan jawabin, ko mi girman rawanin shi, to a gaggauce ku sa mai igiya wannan dan mahaukaci ne. Ko da bai samu taɓuwar ƙwaƙwalwar da likitoci ke magana a kai ba, to ya samu taɓuwar ƙwaƙwalwar da Imamu Shafi'i ya bayani wadda bid'a ke saka mutu a ƙwaƙwalwar shi. Dan bid'a lalata hankali take, kamar yadda shirka tana lalata hankali. Yan wuta ba bayan sun shiga miski cewa qalu law kunna na'qilu wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu, kaga sun kore ma kansu hankali. An fahimci wannan? To da haka kaddara baka san abin da aka kaddarta ma ba, da haka sai aka ce ma i'mal, kawai ka shike ta aiki. To aikin nan da za ka yi zai dace da abin da aka kaddara ma ne. Fa kullum muyassarun lima khuliqa. An fahimci wannan? Sannan ku duba, Allah ya kaddara komai din kuma ya rubuce, amma a kiyama ba da lauhil mahfuz za a yi ma hisabi ba. Za a yi ma hisabi ne da littafin da aka rubuta na ayyukanka. Duk da yake abin da ke cikin littafin ba zai sa ma wanda ke cikin lauhil mahfuz ba, amma wannan shine naka littafin da aka rubuta da shi za a yi ma hisabi. Za a ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. An fahimci wannan? Sannan duk mutanen da kake suna cewa su yana daure musu kai, a ce wai dan wuta dama an riga an rubuta, da aljanna an riga an rubuta, aikin mi mutum za a yi. Wannan a babin addini suke wannan magana, amma fa a babin duniya ba su yarda da wannan ka'ida. In ka ce mutum to tun da Allah ya kaddara kai za ka zama minista, ai ba sai kai karatun boko ba, ba sai ka shiga irin wannan siyasar taku da kuke yi ba. Ka je gida kawai kai kwance kana shan fanka, daga can za ka ji an yi conseil des ministres, a ce an naɗa wani minista, zai ce ma baka da hankali. To amma kaga a babin addini sai ga mutum yana kai irin waɗannan maganganu wanda ba su dacewa da hankali, ba su dacewa da kuma shari'ar da Allah madaukakin sarki ya ainihin saukar da ita. Malai ce almartabatu thaniya, martaba ta biyu, al-ihsanu. الثالثة, martaba ta uku, al-ihsanu, kyautatawa. Al-ihsan ɗin nan malai ce rukunun wahidun, rukuni ne guda ɗaya rak. Shi wannan rukunin wa huwa shine an ta'budallaha, ka bauta ma Allah, ka annaka tarahu, kamar dai kana ganin Allah. Fa in lam takun tarahu, amma in ka kasance kai baka ganin Allah, fa innahu yarak, to Allah yana ganin ka. Yanzu a babin rayuwar mu ta duniya, idan mutum ya baka aiki kuma yana tsaye a kanka, kana ganin shi yana ganin ka, to duk wata gwaninta da bashinta da ƙwarewa sai ka bayyana da ita, saboda mai ka samu yabo a wajen shi, gobe in ya samu wani aikin ya neme ka. Haka ne ko ba haka ba? To wannan ɗan adam kenan da yake halitta. To girman Allah ya huce haka. Da haka duk lokacin da ka zo kana sallah, salli salata muwaddi'i, kai sallah ta mai ban kwana.
Wanda ka ɗauka cewa wannan sallar ita ce ta ƙarshe, mai yiwuwa ba zan sake ganin wata sallar ba. Don duk ɗan adam yana rasuwa ne tsakanin salloli guda biyu. Ka yi ɗaya, kana jiran mai bi mata. An fahimta? To in ka zo za ka yi wadda Allah ya gwada ma lokacinta, to ka yi ta da kyau. Ka zo za ka yi azumi, ka yi shi da kyau. Abinda Allah ya haramta wa mai azumi, ababen da suke rage ladar azumi, ababen da suke lalata azumi, duk sai ka nisance su. Ka rinka bauta ma Allah kamar kana ganin Allah, saboda ko da kai baka ganin Allah, to Allah madaukakin sarki yana ganin ka. Sannan gwargwadon jin tsoron Allah da kake, gwargwadon yadda za ka tsare dokokin Allah, gwargwadon imaninka da Allah, gwargwadon yadda za ka tsare dokokin Allah. Yanzu ku lura, akwai mutunan da da dare ko da rana ko da safe, cikin jama'a ko shi kadai, bai iya kallon haram. A gare ko ba haka ba? Akwai wanda ko zuntu yake, an san zuntu, ko ƙurye yake to, a ko ƙurye yake, in ya ɗauko wayar shi, a arauci ne ko? To shi kenan, kaji ɗan uwanka ya maka da almuhim, ko a cikin ƙuryar ɗaki yake, idan ya buɗe waya kan kuskure mummunan hoto ya gitto, ran shi zai ɓaci, kuma zai kauce a gaggauce, saboda mai imanin shi ya kai wannan mataki na ƙari. Akwai wanda in bai na jama'a ne bai ya kallon haram, amma in ya shige ɗaki, to kada ka so Allah ya gwada maka shi. Zai iya zina, zai iya kallon fina-finan batsa, zai iya sauraron kiɗa, zai iya kulla makirci a ɓoye, amma a baina jama'a ba zai iya yi ba. To akwai shi kuma wanda shi da baina jama'a da fil khalwati duk ɗaya ne a wajen zai saba ma Allah. Ashe kaga mai mutane mataki mataki ne. Shi yasa wai wani mai waƙe yake cewa idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqib wala tahsabanna Allah yaghfalu sa'atan wala anna ma tukhfi alayhi yaghib. Yace in ga ka keɓance inda kai kadai ne, ya ce to kada ka ce ka keɓanta, sai dai ka ce akwai ɗan tsaro tare da kai, akwai mala'iku. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alu. Yace da ka sa a ranka cewa akwai mala'iku tare da kai, kuma kada ka taɓa tsammanin cewa Allah zai gafala. Da Allah Ubangiji ne wanda gafala ba ta kama shi, bantuwa ba ta kama shi, baya gengedi balle kwana. Kenan duk motsin da za ka yi, Allah yana sanar da shi. To gwargwadon yadda kake jin wannan a ranka, gwargwadon yadda za ka rinka kiyaye dokokin Allah da nisantar sabon Allah. Ba da cewa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin shine fadar Allah madaukakin sarki. Allah ya ce inna Allah, lalle Allah, ma'al ladina taqaw, Allah yana tare da bayin shi masu jin tsoron shi, wallazina, da kuma bayin shi waɗanda su ɗin nan hum muhsinun, masu kyautatawa ne. Inna Allah ma'al ladina, ma'ana ita ake kira al-ma'iyya. Al-ma'iyya kuma muna da iri da a dunkule guda biyu. Akwai al-ma'iyyatul amma, ma'iyya wacce take gamamma. Yanzu da musulmi da kafiri ba wanda zai wani abin da Allah baya tare da shi. In mutum biyu suka koma gehe, ma yakunu min najwa thalathati illa huwa rabi'u. Wannan musulmi ne ko kafiri? Duk mutane biyu, uku, huɗu suka keɓanta suna gana, to Allah yana tare da su. Huwa ma'ahum aina, huwa ma'akum aina, huwa ma'ahum aina ma kanu. Allah yana tare da su duk da su kasance. An fahimci wannan? To wannan da ake cewa ma'iyya amma, wadda ta shahi musulmi ta shahi kafiri. Sannan muna da al-ma'iyyatul khassa, wadda ita wannan ma'iyya ta ce Allah yana tare da kai, ma'ana yana tare da kai taruwa ta musamman, wanda zai karfafar da kai, ya baka kariya, ya baka taimako, ya karfafar da kai. Yanzu da Allah yake cewa innani ma'akuma asma'u wa ara, wace ma'iyya ce a nan? Khassa ce. An fahimta? Allah da Annabi Musa da Haruna ce innani ma'akuma, ni ina tare da ku, asma'u wa ara, ina ji ina gani. Nan abin da yake nuni yana tare da su ba irin waccan Kasancewar yana tare da su kamar da koda kahiri na tare da su, a nan yana tare da su, tare da su ta musamman, ta yadda yana karfafar da su, yana ba su kariya, yana ba su nasara. An fahimci wannan? To kasancewar kuma Allah yana tare da kai ba ana hannun da za ta yi shi ba. Yanzu ce nan da muke Allah yana tare da mu, amma ba da za ta yi shi ba, ma'ana da ilimin shi da kewaye shi, ta yadda ba abin da yake buya gare shi. An fahimta? Ba lazimi ba ne a yaren Larabci da ma yaren Hausa don ka ce da ina tare da kai kana nuna wai jikinka da nashi suna cakuɗu ko suna guguwa. Ba lazimi ba ne. Yanzu mutum zai kira ka yana Amerika ko yana Saudiya, sai kuna kira sai ka ce ba laifi, ana tare. Ni kake ni da ana tare ana ha tarayya ta cakuɗuwa jiki da jiki? A kana nufin kuna tare in matan ra'ayi ko kuma kuna goyon bayan juna. Ka ce wani shi kai duk abin da za ka yi muna tare da kai. An fahimta? Za ka ce tun da nake tahiya daga gida har nan fata yana tare da ni. Ina zatin wata yake? Sama. Amma in kana tahiya yana tare da kai da hasken shi, ta yadda ba ka ba kai ne yake bi. To ashe a Larabci ba duk ma'iyya ke nuna mai al-mukhalafa, wanda wannan shi ne abin da yan bid'a suke jahilta. Sai mutum ya ɗauko ma irin ayoyin da ke nuna cewa Allah yana tare da mutane ko yana tare da halittu, sai su ce wannan ya nuna Allah yana ko ina da zatin shi, wanda wannan rashin fahimtar Qur'ani da Larabci. To a wannan ayar da Allah ya tabbatar da yana tare da masu takawa, yana tare da masu ihsani. Wa qawluhu ta'ala, da maganar Allah da yake cewa, Allah ya ce wa tawakkal, ka dogara, ala al-aziz ar-rahim, akan Ubangiji mabuwayi, ar-rahim, mai shinkai, allazi yaraka, ubangijin da yake ganin ka, hina taqumu, yayin da kake tsayuwa a cikin sallah, wa taqallubaka, da yayin da kake jujjuyawa, fi sajidin, a cikin masu sujada. Innahu, lalle Allah, huwa sami'u, shine Ubangiji mai ji, al-alim, ubangijin da yake mai ilimi. A wannan yana tabbatar da cewa in kai baka ganin Allah, fa innahu yaraka. Da haka ka dogara ga Allah da mabuwayi ne mai shin kai, kuma yana ganin ka, yana da ilimi kuma yana shi. Wa qawluhu, da maganar Allah da yake cewa, wa qawluhu ta'ala, Allah ya ce wa ma takunu fi sha'nin, ba za ka taba kasancewa cikin wani sha'ani ba, wa ma tatlu minhu min qur'ani, ba za ka taba karanta wani abu na wa'ayin Qur'ani da Allah ya saukar maka ba. Sai aka canza salon magana, sai aka ce wa ma ta'maluna min amali, kuma babu wani aikin da za ku aikatawa. Sai Allah ce illa kunna alaikum shuhudan, sai mun kasance masu shaidu ne akan ku, iz tufiduna fihi, lokacin da kuke kutsawa kuke shiga a cikin wannan aiki. Illa kunna alaikum shuhudan. Wannan wani irin shuhuda ke ko dai mala'iku wanda suke halarta tare da ku suna rubuta abin da kuke aikatawa, ko kuwa Allah yana halarce tare da ku, ma'ana bi ilmi, da ainihin ilimin shi. To kaga wannan ayat tana nuna cewa duk abin da zaka kasance kana aikatawa ko kana cikin shi ko wani sha'ani, to ba za ka buya daga Allah ba. Allah yana ganin ka, da haka ji tsoron shi. Malai cewa dalilu min sunnati, dalili a cikin sunna wanda ke tabbatar da wannan maganar, hadithu Jibrila al-mashhuru, hadithin Jibril da ya shahara. Mashhurin nan zaka yi mata dhamma. Hadithu Jibrila al-mashhuru an Umara ibn al-Khattab radiyallahu anhu annahu qala, Umar ya ce, bainama nahnu julusun inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kamar haka muna zauna wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, iz tala alaina rajulun. Iz sukan ci alfujaiyya wadda take nuna kwatsam, ba zata ke. Yace kwatsam sai muka ga tala alaina rajulun, wani mutum ya bullo muna. Shi wannan mutunan shadidu bayadu thiya, tukon shi na da tsananin gudu, kwararren kaya gare shi fes. Shadidu sawadi sha'i, gashin jikin shi kuma baki kirin yake, kuma la yura alaihi atharu safar, ba a ganin alamun balaguro tare da shi, wala ya'rifuhu.
Minna ahad, kuma cikin wanda ke zaune a majalisin ba wanda ya san shi. Kaga abubuwa da suka haɗu tare da wannan bawan Allah wanda na ban mamaki. Na daidai gashi alamun bako ne. To shi kuma bako musamman a wancan zamani wanda abin hawan da ake hawa jakkai, raƙumma ko dawaki. To kuma shi gashi ba zuwa ba ƙura, tuwahin shi harare ne fes kuma suna walƙiya, kuma ga tsananin baƙin gashi ta yadda ba alamun ya wahala ƙura ta lulluɓe shi. Fajalasa ila annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zauna wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa asnada rukbatayhi, sai shi wannan mutuma ya jingina nashi guwai biyu ila rukbatayhi, zuwa guwan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa wada'a kaffai, shi wannan mutuma ya ɗora tayin hannayen shi guda biyu ala fakhidhaihi, akan nashi cinyoyin guda biyu, akan katattarun shi guda biyu, ba na annabi ba. Wanda ke nuna mai ya zauna zama na ladabi a ilimi. Amma a majalisi ka miƙe ƙafa, to akwai matsala. Malam ya naɗe. Akwai adab na adabul majalis, na dubba da majalisi. Duk lokacin da mutum ka zo majalisin karatu, to alamar da ke nuna cewa, a kuma in ce alama ce da ke nuna cewa ka zo neman alkhairi, haka yake bayyana a zahiri. An fahimta? To yana daga cikin ladubban majalisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana in an zauna a wani wasu, wancan yana can, wancan yana can, wancan yana can. Annabi ya hana wannan. Sannan in ka zo, kada ka cutar da mutane ko ka matsa. Inda ka samu wuri, to ka zauna a nan. Amma kada ka matsa mutane cewa dan matsa, dan gurgusa, dan matsa, saboda kana so ka iso kusan mimbari. Kamar yadda a sallar juma'a za ka ga suke, wanda wannan baya halatta, cutar da mutane. Sannan yana daga cikin ladubban majalisi ya zama to kayi zama wanda da an ganka an san zaman mai ɗaukar ilimi ne, wanda yana tare da ladabi. Sahabbai idan suna zaune gaba annabi ana darasi, tsuntsu zai iya zuwa ya sauka saman ɗayansu ya tashi, bai san ya hau kan mutum ba. Ba yawan motsi da waiwaye waiwaye. Sannan yana daga cikin ladubban majalisi, za ga ana karatu wani na surutu, kaga mutum biyu sun haɗa kai haka. An fahimta? Ana ta karatu. To musamman abin da mutum yake manta shi, lokacin da kake wannan hayaniyar a majalisi, mala'iku na halarta. Wai ba za ka ji tsoron su tsine ma albarka ba? Ci wancan yana da mutane, Allah ya tsine mishi albarka. Mala'iku suna tsinuwa. Kuma cutar da mutane haramun ne. Kuma annabi ya tabbatar da cewa fa innal mala'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu banu adam. Ana darasi, mai karantarwar idan kana surutu zaka cutar da shi. Wanda suke saurare kana cutar da su. Kaga ya adam ne ka cutar da su. To mala'ikun da ke wurin ka cutar da su. An fahimci wannan? Ko kuma yanzu musibar da ta samu da yawa cikin ɗalibai, ana darasi mutum na danna waya. Wani WhatsApp ma yake ana darasi. Wanda ku duba waɗanda ba musulmai ba suna aikin wahala ba lada a lahira. Za ka taro za a zo sai ga kowa ya kashe waya. Amma sai ga an zo ana sallah a masallaci, liman na jan Ƙur'ani, can wani sautin Amerika na tashi, can wani sautin Niger na tashi, can na wani Najeriya na tashi, can wani ɗan disco na motsa a masallaci ko kuma a majalisar ilimi. To shi yasa ya kawai gari da yawa cikin ɗaliban ilimi rishin tsare waɗannan ba sai ya sa Allah ya ta zara albarka cikin ilimi. Sai kai shekara 10 kana karatu, amma kai da kanka rasa wai ina ka taso ina ka zauna. Ba ka jin samatar wani abu ya shige ka na ilimin da ake ainihin bayarwa. Yanzu yana daga cikin hatta abubuwan da suka lalata ilimi. A da in ka zo majalisi, in malam na bi ka ma karatu dole ka natsu, saboda ka san in ya tsallaka wurin ba zai dawo baya ba, an tahi kenan, kuma babu rakoda, babu registrement. To amma yanzu ko majalisi ne za ga idan mutum ya zo da me, zai zo da yan wayar shi. Shi yasa kana karatu hankalin shi na wani wuri, saboda ya san wai akwai me, akwai rakoda. Wai har dan lalacewa in rakodar ta ɓace, gobe sai ya maimaita darasi.
To ku ji, doka ce daga yau, ba wanda zai so ka ɗaukar darasi ina mai karatu. In dai ana darasi, ba wannan ba, majalisi da muke can khas masallaci ko kuma majalisi na rana, daga yau an soki. In za ka tsaya ka natsu ka ɗauki karatu ka tsaya, ba za ka iya ba halatta ba. In ka sata ɗauka ma haramun ka ɗauka. Saboda ni ba da wannan ne karatu ba. Inda yadda kake rako da haka dai in taɓa ce na manta, ya ka so wurin ni ma tsallake za a yi saboda na manta. An fahimci wannan? Wannan duk yana daga cikin matsalolin da shi yasa hatta wannan rako da muke, akwai malaman suka hana ta. In suna darasi ba su yarda, suka ce in kana riƙe aka riƙe. Shi yasa a lokacin duk ɗalibi dole yana da ɗan alƙalami. Amma rashin rubutawa ɗin nan da har da cewa zai sa ka zo ka yi awa ɗaya kan mas'ala guda. Gobe in kun yi ta bakin masallaci cikin ɗalibai wani ce malam mai hukuncin kaza, abinda kai awa guda yana zaune a kai. Haka ne da ko ba haka ba? Matsalolin da zaka ji an yi bayani an nanata, an yi bayani an nanata, amma mutane sun kasa wuce su saboda ne ba su rubuta. Tsohuwa ce take bibiyar darussan, ba a yi kwata ɗaya take ce min abin da ya sa ita take samun fa'ida. Dattijuwa ce tsohuwa, ta ce min duk darasin da ta danna ko amsar tambaya ce, to tana da kai yadda take rubuta. Idan an ce abu kaza haramun ne, sai aka ka aya, sai ta rubuta farkon aya ko ta rubuta aya, sai ta sa sura kaza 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 kaza, ko ta je ta nemo ta Qur'ani. Eh, an ce a hadisi annabi ya ce kaza, an ga wa ya rawaito hadisi, sai ta ce annabi ya ce kaza, sai ta rubuta wane ya rawaito shi a WhatsApp. Haka take bibiyar mutane take karatu. Amma kuma da kai ake majalisi sai ka ce ka manta. Waɗannan littafai da muke karanta ba ana karanta ba ne a wace. Abinda muke fata gobe mai karantarwar idan ya mutu wani ya zaune kujera, ko kuwa kai ka je unguwar kai ma ka tara jama'a ka karantar, ka wayar da kai, da haka ilimin ya yaɗu. Yanzu in ba dan ka yi karatu ka unhwani kanka, unhwani al'ummar ka ba, malamanmu da suka rasu da iliminsu ya ƙare, amma kahin su tahi sun bar waɗanda suke karantarwa da me da yin darasi. To haka shi ma ya kamata kahin ya mutu ya zama ya bar masu karantarwa da masu darasi. Malamai suna tsere juna ne a cikin ababe kamar haka. Na ɗaya, in ka mutu ka bar rubuce-rubuce mai yawa, ko ka mutu ka bar kasusuwa da yawa, ko ka mutu ka bar ɗalibai da yawa. Yanzu idan ka ɗauki Muhammad Nasiruddin Albani a wannan zamani, tsakanin kasusuwa da ɗalibai da rubuce-rubuce da ya bari suna da yawa. Amma ka dubi zamanin su Imamu Malik, ka ɗauki Laith ibn Sa'ad, ka ɗauki Imamu Malik. Laith ibn Sa'ad waɗansu suna jinjina mai su ce ya yi Maliku ƙware fiƙihu. Amma mai na mazhabar Laith take? Sai dai can kana karatun littafin fiƙihu sai an ce wa qala Laith huwa wa bihi qala Laith ko huwa mazhabu Laith, ilimin ya bace. Amma Imam Malik ba mazhabar shi sananna ce, har ga magarin mutane sai ya ce mu yan malikiya ne. Duk da an ce wani ya ce da ya ji malikiya to shi barin wurin yake, ce wai saboda malikiya ta kashe mai aure. An fahimta? Saboda mai Imam Malik ya samu ɗalibai wanda suka hardace ilimin shi, suka ringa yaɗa shi, suka rinka ainihin rawaitar shi. Mu je haka, wani bayanin ya zo wata. Ya ce wa ƙala, sai ya ce ya Muhammadu, ya ce ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce akhbirni anil islam, ka bani labari game da musulunci. Akhbirni anil islam, ka bani labari game da musulunci. Kun ga wannan mutumin da yake ya zo da alamar bako kuma babu alamun bakunta tare da shi, to kuma sai ya aiki da lafazin da mutanen Madina su ba su aiki da shi. Da mutum kaji ya zace ya Muhammad, to ba ɗan garin Madina ba. Saboda su Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ladabtar da su cewa la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dan. Ba ku kiran sunan annabi yadda kuke kiran sunayen ko yadda kuke kiran sunan junan ku. Haka ba ka daga murya kai annabi. Wani kuma tun kan doki yana guje yake ya Muhammad ya Muhammad, da sun sai ce wannan daga can yake, daga ƙauye kenan. An fahimta? Sai ya ce ya Muhammad, ya kai Muhammad, akhbirni an al-islam, ba da labari game da musulunci. Kana sai ya ce ba annabi an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Yace na ɗaya, ka ba da shaidu cewa ba wanda ya cancanta bauta mai da gaskiya sai dai Allah shi kadai, Kuma annabi Muhammadu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa tuqima as-salata, ka tsayar da sallah, wa tuqima as-salata, ka tsayar da sallah, wa tu'ti az-zakata, ka ba da zakka, wa tasuma ramadana, kai azumin ramadana, wa tahujja al-baita, ka ziyarci ɗakin Ka'aba, kai aikin hajji, in istata'ta ilayhi sabila, in ka samu ikon zuwa hajji. Kala, sai shi mai tambayar ya ce ma annabi sadaqta, kai gaskiya, haka amsar take. Kala, sai Umar ya ce fa'ajibna lahu, sai ya ba mu mamaki. Yas'aluhu, shi ke tambaya, wa yusaddiqu, kuma yana gaskata annabi. Kamar yanzu mutum ya shigo ce ala gafarta malam, ina da tambaya, sai ka ce mishi me ya tambayar ka? Sai ya ce maka me hukuncin shan giya? Sai ka ce haramun, saboda Allah ya ce kaza da kaza. Sai ya ce lalle malam haka amsar take. Kaga duk wanda annan zai mamaki, ce ya kake ke tambaya kenan, ka ma sani kake tambaya, ya sani din da yake tambaya shi. Amma a ƙarshe za mu ji me yasa yake tambaya. Qala, sai annabi yake ce ma annabi akhbirni anil iman, ba ni labarin menene imani. Qala, ya ce an tu'mina billah, kai imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikun shi, wa kutubihi, da littattafan shi, wa rusulihi, da manzannin shi, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, wa bil qadri, kai imani da kaddara, khairihi wa sharrihi, alkhairin da sharrin ta. A wajen ku akwai wa tu'mina bil qadri, kai imani da kaddara, khairihi wa sharrihi, alkhairin da sharrin ta. Ya sake ce mishi sadaqta, kai gaskiya. Qala, ya ce fa akhbirni an al ihsan, ka bani labari menene kyautata. Qala, ya ce an ta'budu Allah, ka bauta ma Allah, ka annaka tarahu, kamar dai kana ganin Allah. Fa in lam takun tarahu, in ka kasance baka ganin Allah, fa innahu yaraka, Allah yana ganin ka. Qala, ya ce to fa akhbirni an as-sa'a, ya ce to ka bani labari yaushe za a yi tashin kiyama. An fahimta? Qala, sai ya ce mishi mal mas'ulu anha, wanda ake tambaya game da kiyama bai kasance ba bi a'lama, yana da ilimi sama da minas sa'il, mai tambayar shi. Wanda aka yi tambaya bai kasance yana da ilimi sama da shi wanda ya mai tambaya game da ita kiyama. Ma'ana duk ilimin su daidai wa daida ne, ba wanda ya sani. La ta'tikum illa baghta, in kiyama za ta zo kwatsam za a ji ta. Shi yasa Allah bai gaye a wani kwata ba ne ko a wata shekara za a yi. Kawai abin da annabi ya sanar da mu sallallahu alaihi wasallama shine za a yi tashin kiyama ranar juma'a. Allah a cikin rahamar shi da tausayin shi da jinƙan shi sai ya ƙara ba mu alamomi. Akwai alamatul qiyama al-kubra, akwai as-sughra, manya-manyan alamu irin su bayyanar Dajjal, irin su kullowar rana daga inda take faɗuwa, wannan manya-manyan alamu kenan. Sannan kuma sai aka gwada mana wasu ƙananan alamomi wanda zuwan annabi karan kai sallallahu alaihi wasallama alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Da aka ba mu da san lokacin da za a yi kiyama. Qala, sai ce to fa akhbirni an amaratiha, ba ni labari game da alamominta, shi da al'amarat. Qala, ya ce an talida al'amatu rabbata, baiwa ta ayyi ubangijiyarta ko ubangijinta. Me yake nufi da wannan? Wannan malamai sun yi fassarori ne, cikin fassarorin wanda suka ce za a wayi gari musulunci ya yaɗu, a buɗe garuruwa har ta kai da za a je a yi jihadi, a samo bayi. Daga cikin bayin nan shugaban musulmai ya samu ɗaya ya yi sadaka da ita har ta aihu, ɗanta a wayi gari ya zan shugaba. Wanda suka ce wannan shi ne fassarar hadisi. Ko kuma an talida al'amatu rabbataha, wanda suka ce abin da ake nuyi shine uwa ta aihi yadda ke mulkinta, irin wayanda ake ce ma 'yan gayu, sai abin da ya ga dama zai yi, ba abin da uban ke so ba, sai abin da ta ga dama za ta yi, ba abin da uwar ke so ba. Da haka tana iya tun da sahi ita uwar ta tashi ta yi shara, ta yi wanke-wanke, ta yi ɗori, ita tana can tana kwana. In ta tashi ta murshi ta ce ina kari na je ki duba yana saman ta, ta ci ta yi wanka, ta zo ta miƙe ƙafa kan sama, ta kunna tele, kuma tana kallo, tana jira a kama ta abincin rana. Yau akwai 'ya'yan da suke uwayensu ke tsoronsu, ba wai suke tsoron uwayen ba. Domin wannan kakaɗe duniya da lahira. Duk wanda ya kuskura ya rabu da iyayen shi ɗaya ko duka biyu daga cikinsu, babu shiri tsakaninku, To ka lalace tun daga duniya Allah ya sa'ar ka guda ka gaugauta tuba, wala Allah madaukakin sarki zai maka afuwa game da haƙƙinsu in ka tuba tuba na gaskiya. Amma idan ba ka, wallahi ka shiga uku. Dan rayuwar ka ma ce ba za ta taɓa kyau ba. Yadda za a yi rayuwar ka ta kyau kai da iyayenka suna maka fushi, ba za ta taɓa kyau ba. Kuma in ka kai da iyayenka ba ku shiri kuma kana cikin jin daɗin duniya, to ya kamata ka aza hannu bisa kai ke kuka, saboda alamun Allah ya watsi da kai ne. Da Allah idan ya yi watsi da bawan shi, bawan zai yi sako, ukubar da ma ake yi wa mutum a duniya sai Allah ya ƙi, saboda ya gama watsi da shi. An fahimci wannan? Sai annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, wa an tara hufata, zaka ga masu tahiya hadara kuka ce darza ko a kuke cewa darza? A'a, mashhura inda al'adarawa. Malami kuke cewa ku?
Darza.
Darza kuma kuke cewa? Ha?
Garza ya ce. Da a.
Kamar bai fahimci magana ba.
Wanda yake tahiya ba takalmi ne ake cewa a Sokotanci?
A Sokotanci. Na dai sa a ce ta yaba.
Ha?
Ta ya ƙasa.
Tahiya ƙasa? A'a, wallahi.
Ta ya ba takalmi.
Tahiya ba takalmi ba suna ba ne wannan, jumla ce.
Jimla ce.
Me kuke cewa kuma? Kanawa kuma darza kuke cewa? To da adara sun samu wanda suke so. To mu barta darza shi a haka. Al'urata, al'urata masu yawo tsirara wanda ba tuwa, ko a ce yohigo. Al'alata, talakawa. An fahimta? Alam yajidka yatiman fa wajadaka dallan fa hada wajadaka a'ilan fa aghna. To daga al'alata, talakawa kenan. Waɗannan talakawar ri'a ash-sha'i, masu kiyon dabbobi ne, ƙananan dabbobi. Ya tafawalu da za a wayi gari kagan suna tsawaitarwa fil bunyan, a cikin gini. Ma'ana mutane ne wanda da aka san su darza suke tahiya, tsirara suke yawo, talakawa ne saboda talauci ba su da manyan dabbobi, ƙanana ne gare su, awaki da tumaki. To amma za a wayi gari su waye su shiga birni su kuma ga yatawaluna fil bunyan, suna gine-gine masu tsawo. To al'ummar mu duk wanda ya rena tubba shi sai ce da shi yake, bai lace sai bare sai ce da bai lace yake. An fahimta? Wani ma ya ce da Laraba ake. Annabi ne bai ce ga kabilar ba. Duk wanda aka san shi baya sa tuha, ha? Bai sa takalmi, yana kiyon ƙananan dabbobi a daji, aka waye gari ya waye ya shigo birni yana gine-gine mai tsawo, to wannan alamar tashin kiyama ta bayyana. Kala, sai annabi sallallahu alaihi wasallama, la Umar yake cewa famada, wanda ya zo ya waɗannan tambayoyin sai ya tafi. Falabithna maliyan, ya ce sai muka zauna wani lokaci. A wata riwaya aka ce kwana 3. Fa qala, sai annabi ya ce, ya Umar, ya kai Umar, atadri man sa'il, ka san wane ne wanda ya zo nan yana tambayoyin? Qulna, Umar sai ya ce muka ce ma annabi, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon shi suka yi sani. A waɗansu ruwan za ga lokacin da ya gama tambayoyin da ya tashi ya tafi, sai annabi ya ce ruddu ilayya, kuma yi domin mutumin nan. Lokacin da suka je su mai shi ba su ga komi ba. To sai ya ce musu haza Jibril, ai wannan mala'ika Jibril ne, atakum yu'allimukum dinakum ko amra dinikum, ya zo ya karantar da ku al'amarin addinin ku. To shi yasa waɗansu malamai suka ce lokacin da annabi ce a dawo da shi da a lokacin babu Umar. Shi yasa shi daga baya annabi ya shi ce mishi ranar wannan da ya zo ka san kowa ne ne? Ya ce Jibril ne. Ya ce ban san kowa ne, Allahu rasuluhu a'lam. Sai annabi ya ce mishi Jibril. To ashe kaga da wannan malamai sai suka ce mai tambaya, manuhohin tambaya suna da yawa. Akwai lokacin da za ka yi tambaya ka sani kana da ilimi, amma wani ne kake gani a wurin da yake kuskure cikin lamarin sai ka yi tambaya don ya jiya. Ko kuwa a tambaya ce kana ganin tana da muhimmanci a isar da saƙonta ga mutane, sai ka yi tambaya duk da ka sani, Dan saboda a gaya mutane jama'a. Akwai wanda kuma zai zo ya tambaye ne shi da kanshi laidi bai sani ba. Akwai wanda zai zo ya tambaya ne ƴan ƙure ce, ƴan ƙure, wai yana so ya ƙure kai. Ka san wai yana daga cikin jahilcin mutanen wai gani yake in yi ma tambaya ɗaya ko biyu baka ba da amsa to kai jahili. Ba daga nan take ba. Tunda annabi da kanshi an saba ya mai tambaya ce a bashi lokaci zai ba da amsa daga baya. To wannan sai yasa wannan aikin da jahilai suke yi shi yasa sai ya tasiri kan waɗansu masu da'awa. Shi kuma yana jin kunyar a tambaye shi ce la adri, yana jin kunyar a tambaye shi ce ban sani ba. Shi yasa Imam Malik yake cewa ya dace ga duk malami ya koya ma ɗaliban shi ya lakanta musu la adri, ban sani ba. Wani ya taso tun daga wata uwar duniya ya zo da tambayoyin mutanen garinsu da nashi biyu ya jirge ma Imam Malik. Me hukuncin kaza? Ce ban sani ba. Me hukuncin kaza? Ban sani ba. Kai din ne Maliku din da ake ce ni din ne. Kuma ga an bani saƙon tambayoyi, ce in ka koma ka ce Maliku ya ce bai sani ba. Shikenan. Amma a ƙasashen mu ne zaka shi an tambaye mutum ce to gaskiya ban sani ba, amma to ƙarya ce za ka yi. Ƙarya ce za ka yi. Akwai wanda a talbiji da gaishe ya gama tafsiri aka tambaye shi game da shin ko ya halatta mace ta sha magani a cikin azumin Ramadan dan kada ta yi jinin haila ta yi azumin Ramadan. Sai ce gaskiya wannan mas'alar bai san ta ba, bai taɓa ganin maganganun malamai a kai ba, amma kuma sai ba da amsa. Kuma aka ɗauko aka saka talbiji, yanzu kuma waɗansu sun je sun yi aiki da wannan fatawa. Musulunci ba a mishi ganganci, ban sani ba, ban sani ba, inta ba aibu ba, ba ta waya ba ce. Wa fawqa kulli zi ilmin alim, duk yadda kake da ilimi akwai wanda yake gaban ka. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kamar yadda yake a Bukhari, ya gama wa'azi darasi sai wani ya ce ina da tambaya. Yace Annabi Musa, a duniyar ne yanzu akwai wanda yake ka ilimi? Yace mishi babu. Wannan kalmar da ta sa da Annabi Musa ya yi, sai Allah ya ce mishi to bala, akwai wanda yake da ilimin da baka da. Akwai wani bawan mu yana wuri kaza kaza kaza, Khidir ake ce mai, kashe ka nemo ilimi. Kuma annabi Allah ne wannan maganar ba. Dalilin wannan maganar aka sa shi ya je ya ƙara neman wani ilimin da baya da. To ballan tara kai ya ayyuhan nasu, ka wahalar da kanka inda illar take, don ka ba da amsa kan abin da baka sani ba, mutane za su ɗauke shi ne su bauta ma Allah da shi. Shi kuma wani ya ƙi hinin yadda da ke shi, wani ya ma rage ce ka yi kuskure. To ka kawo fitina ke ne cikin al'umma da ainihin jayayya da raba kanun al'umma. Sannan malamai suka ce idan mutum ka bibi na soshin Qur'ani da sunna, zaka ga halin da annabi yake samun wahayi halayya ne daban-daban. Akwai halin mahulki, annabi ya kwanta a cikin kwana ya ga wani abu sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine matakin farko da ya fara ganin kafin a fara mai wahayin da mala'ika zai zo. Kamar yadda Aisha take cewa sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a farkon al'amarin shi ba zai taɓa kwanta ya yi maholki face sai ya ga maholkin nan da ya yi ƙarara kamar yadda ake ganin hasken safiya. Wannan mataki na farko ke. Akwai lokacin da mala'ika yakan ɗauki surar ɗan adam ne ya zo wajen shi. Ɗan adam ɗin nan takan iya yiwuwa ya ɗauko surar wanda aka sani, takan iya yiwuwa ya ɗauko surar wanda ba sai kaga yanzu nan Jibril ya ɗauko surar wanda ba san shi ba, to daga shi ya zo cikin sahabbai ba wanda ya san shi. Wani lokaci kuma yakan ɗauki surar wani daga cikin sahabbai. Malamai sukan ce so da yawa yakan ɗauki surar Dihiya Alkalbi, aka ce mutum ne wanda mutum ne mai kyau, mai tsafta. Mala'ika Jibril yakan ɗauko surar shi wani lokaci ya zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan hali na biyu kenan. Wani lokaci kuma yakan zo ma annabi ƙasar salati aljaras wa huwa ashaddu alayya. Annabi yake cewa wannan irin wannan wahayi shi yayi mai nauyi, irin yadda za ya yi shi kamar da yadda ka san ana karkada aljaras, wannan abin da ake kwalan-kwalan da shi ɗin nan, ha ka ji shi kamar haka yake shi. To kuma in wahayin ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, zaka ga saboda ya ji nauyin abu cikin sanyi ne, amma sai goshin shi ya kece da zuwa. Da za a ce gwiwar shi na ɗora kan ƙafarka a lokacin da ake mai wahayi, da za ka aza nauyin raƙumi ne aka danna maka, saboda yadda yake jin nauyin wannan wahayi.
Wannan duk halayya ne wanda wahayi yake zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda dukkan su kuma wahayi ne daga Allah. Sai dai Allah yakan zaɓi salon da ya ga dama ya saukar da wahayin da ainihin shi. Wani lokacin kuma za a ga wahayin zai zo saboda wani abu ya faru, wani lokaci kuma ba abin da zai faru wahayin zai sauka. Daman nuzul, sauka ta Alqur'ani, malamai sukan ce ko dai ibtida'i ko sababi. Ibtida'i shine a saukar da sura su kutum da guda ko ayoyi ko aya wadda kawai a zo a yi bayanin wani abu, ba abin da ya faru. Akwai lokacin da kuma wani abu ne zai faru, wanda shi ake ce ma sababul nuzul. Wani abu ne zai faru, ko dai wani ya zo ya yi tambaya, ko kuma a shiga halin ana buƙatar a samu fatawa, sai Allah ya kawo wahayi. Yanzu misali, sahabbai da suke balaguro tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yana tare da Aisha a cikin wannan balaguro. Ta aro sarkar yar uwarta Asma, ko da aka zo noyi ta lalabi sarkar babu. Ta ce ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba ta ga sarkar. Annabi ce duk tawagar gaba ɗaya kaf kowa ya tsaya, ba za a daga daga nan ba. Kuna fahimta? Ma'ana darajar Aisha da kimarta da kuma yadda Annabi ke kyakkyawar mu'amala da iyalin shi. Yanzu idan kai ne, kun taso daga tawa kun kawo kau, sai ta lalaba wuya ta ji babu sarka. In kai ne watakila in cikin salihai ne almuminina, kun ga wutar ku zama yi haƙuri, shi kenan sai a wuce wurin. Annabi ce a tsaya kuma a koma a nemo ta. Kuma inda aka sauka din ba ruwa, ko lokacin sallah ya babu ruwa wannan. Aka zauna aka ta yi baya, aka ta nema, ana ta nema, ana ta nema, har suka ce wa Abubakar, mu da Allah halin da yarka ta samu ciki. Ta zo ta sa jama'a sun sauka inda ba ruwa ba komai, ta hana Annabi tahiya, kowa ya hana ya kasa tahiya. Yana tabbatar maka in kai wannan zaman za su ci ba mishin hajiya. Wallahi haka za su ci maka, za su ci ba mishin hajiya. Har Abubakar ya zo ya iskota, ya nuna mata wurin shi, har ya ringa zungurarta saboda bai shi daɗin abin da ta yi ba. Kun san duk abin da ake ciki, duk an gama yawon neman raƙumin na tashi kusa aka ga sarƙar ƙasar raƙumin. Ashe a cikin wannan lokacin wata hikima ce Allah yake so ya bayyanar a nan. Shi ne a da babu ayat taimama. To yanzu ana son a sanar da musulmai hukuncin taimama. Da aka je aka yi ta wanda aka rasa ruwa, sai Allah ya saukar da ayat taimama. Shi yasa Usaid ibn Hudayr da ayar ta sauka yayi murna, ya ce wa Aisha, wannan ba ita ce albarkar farko ta 'yan gidan Abubakar ba. An fahimci wannan? Sai Allah ya saukar da dokar taimama da har yau muna cin albarkar taimama. An fahimci wannan? To kaga wannan wani abu ne ya faru. Wani lokacin kuma in abun ya faru, Allah yana iya jarrabar musulmai, sai ya bari a ɗauki tsawon lokaci, tsawon lokaci wahayi bai sauko ba. Ka dubi yanzu abin da ya faru a hadithatul ifk, lokacin da malaikai suka yi ma Aisha kazahin alfasha. Annabi ne bai san gaibu ba sallallahu alaihi wasallam. Sannan mutumin da ake tugumar ta da shi, an fahimta, mutumin kirki, yana shigowa gari aka ce ayya, ai sun tsaya baya ne don su yi kaza da kaza da kaza. Malaikai suke ta yada labarin. Gari yayi zahi, lamari yayi tsanani, ana tuhumar ɗaya daga cikin yalla Annabi da alfasha. Wannan ai ba ƙaramin tashi hankali. Ko kai da ba annabi ba, a ce a unguwa ana tuhumar matarka da fasikanci a cikin mutanen kirki. Har ya kai inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan kira sahabbai, yakan tambayi wani shawara daga cikin su, ni kake gani, ni ya kamata yi? A kirawa ne ce wallahi ni dai ba abin da na sani shi alkhairi. A tambayi wanda ce wallahi ni ba abin da na sani. Barira da aka tambaye ta, ta ce wallahi ni ba abin da na sani ga Aisha sai alkhairi. In akwai abin da zan iya gayi nata na laifi, bai wuce sakacin yarinta ba, takan iya shanya abinci dabbobi zo su ce. An fahimci wannan? Ta ce bai wuce wannan ba. Hatta daga cikin abokanin zamanta wanda mata ke ce mai kishiyoyi, wayanda aka yi tambaya daga cikin ta suke ba abin da suka sani sai alkhairi. Amma yanzu idan na yanzu ne ba za ta ce ka gidan bai yadda da ita ba, kai ka gani ka ɗauko can ta kare mu. An fahimci wannan? Haka aka yi ta zama cikin wannan tsananin. Har Annabi ya kira Aisha ya ce mata, Aisha, Idan dai ya zamanto abin da ake tuhumar ki da shi da gaske ne, kin aikata sabo, ki tuba ki koma zuwa ga Allah. Saboda annabi bai san gaibu ba, kuma ita ba masumiya bace. Da aka ce mata in ta san ta yi sako ne ta tuba ta koma ga Allah. Abin ya mata nauyi sai ta koma gidansu da zama har zuwa lokacin da Allah zai kawo mahita. Ana nan ranar sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gidan, har ya aka saukar da wahayi cewa innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharra, zuwa ƙarshen ayoyin. Da su Abubakar da Abubakar da mahaifi aka yi murna, aka shi daɗi, aka ce mata ki tashi ki gaida Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce wallahi ba zan gaida shi dan ba shi ba, daga Allah lamarin yake. Amma da ka san tsakanin mace da mai gidanta, to wannan Allah yake yin shiga. Ko a babin fatawa Allah in ka kuskura ahir ta zo ta marerece ma tana kuka tana bar ta yi gaba ta kuɗi ta yi gaba. In ka ce mata ai kaza, to tana nan riƙe da wannan magana. Sai bayan kwana biyu an shirya yana rungume da ta ce kai ai baka sani ba ko lokacin da muka yi faɗa malam ai kaza ya ce, to har sallah ba zai ƙara yi bayan kan makani. Da haka da aka ce tashi da gode ba, ta ce a ba godiyar da za ta yi mishi, ita Allah ne mata wannan abin nan. Ku duba fitinar fara ta yi girma sai da aka waye ni hatta waɗansu daga cikin mutanen kirki sai suke kuskure a lamarin. Yanzu Misbah yana da cikin suke kuskure game da wannan, kuma Abubakar yana mai ɗawainiya sosai. Shi yasa Abubakar ya ji zahi a matsayin shi na ɗan adam, yake cewa to alheran da yake wa Misbah daga yau ya dina. Kamar ka kaddara a ce kai ne kake ciyar da mutum, ka shayar da shi, ka ɗauki ɗawainiyar shi, a ce an yi ma ‘yarka ƙazahi kuma yana cikin waɗanda suke kuskure a lamarin. Da haka sai ce ya janye hannu shi, ba taimakon da ba zai yi ba. Yanzu shi Misbah ɗin duk da ya yi kuskure, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da Allah ya saukar mai da wa'ayin Abubakar ma sai da aka yi mai nasiha. Wala ya atali ulul fadli minkum, wayanda suke da falala daga cikin ku da yulwa, kada a waye gari a ce in an musu kuskure su ce ba za su yi afuwa ba. Allah ya ce wal ya'fu wal yasfa, su yi afuwa su yi gafara. Ku ba ku son Allah ya gafarta muku ne? Abubakar ya ce na'am, muna so Allah ya gafarta mu. Da haka alherin da na yi zaman yi mai da na dawo akai zan ci gaba da yi. Ashe kaga kada ka kasance cikin mutanen da za a yi malaihi. Ni irin waɗannan mutanen wallahi har mamaki suke. A ce babanka ya so, mamanka ta baka haƙuri, yayanka ya baka haƙuri, malamai sun zo sun baka haƙuri, abokanka sun baka haƙuri, makwabta, kai ka cije. A ce in dai wane ne in ya cije kan abu duk duniya ta koma gehe ba zai sauce ba. To wallahi kai makanka wazi da kingin wuri. Saboda kaga mutanen da kewaye da kai in suka rena ka, ba ka sanin kare mu sai ka shiga wata matsala. Tunda yau ni zan zo nema alfarma wajenka, gobe a kai kuma za ka zo nema wajena. To na baka haƙuri ka kiya, makwabta sun baka ka kiya, mahaifinka ya baka ka kiya, ka kira kowa, ka ki karɓar shawara, ka zan mai taurin kai. Wani lokaci sai mutum ya daku ya ci gona da kanshi sai ya sauka, hakurin da ba lada. Ya yi ya yi ya gagara, ya ga Allah galib sai ce na yi haƙuri yanzu. To in ka samu kanka cikin wannan halin, wata ran kai ma za ka iya ma wani kuskure. To shi ma ya ce zai ɗauki mataki a kanka, kaga ba za ta yi maka da kyau. To wannan shi ne ƙarshen asuli dai na biyu. Insha Allah ta'ala a darasi mai zuwa sai mu tashi akan al'asul thalith. Darasin gobe insha Allah ta'ala akan su.
Wala akwai tambaya.
Na'am.
Mutum da an ce daidaita sahu.
Eh.
Annabi ya mana umarci mu daidaita sahu.
Eh, na'am.
Uku, annabi ya mana umarci mai koyi da limamin.
Eh, na'am.
To sai muka tsinci kaina kana wani limamin. Ina kai goshi na yana tasowa.
To.
Ko masallacin da ba a daidaita sahu.
Na'am.
Zan je umarnin annabi in bisa haka na kokore.
Abin da ya kamata idan ka zo masallaci, in dai limamin bai cika rukunai ta yadda da ya yi sujada kamar an yi mai bulala ne ya ɗago, wannan limamin nasiha ake mishi, in ya ki canza ka daina sallah bayan shi. Saboda sallah abu ce mai girma, ba za a yi wasa da ita ba. In mutum yana kuskure a cikin rukunai ko abin da in yi sallah za ta ce aka yi mai nasiha ki karɓa, to a daina sallah bayan shi.
Idan ana iya tsige shi, a cire shi, a sa sabon liman. Idan ba a iya tsige shi, to ka bar mai masallacin, ka nemi inda ake yi. Amma abinda ba ya da alaka da ingancin sallah, kamar yanzu daidaita sahu, daidaita sahu wajibi ne, amma bai da alaka da ingancin sallah ko rashin ingancin sallah. Idan ka zo masallaci, ka yi iyakacin ƙoƙarin ka, ka haɗa sahu. Idan ka yi iyakacin ƙoƙarin ka ba a yi ba, an fahimta, to kai ba ka da zargi a wajen Allah. Sai dai ya rage a gaya mai liman mutanen nan ba su daidaita sahu da kyau, ya musu nasiha saboda a samu a gyara. Wallahu a'lam.
Malam, masallacin da zaka je ka wuce ne, kamar ka je bulaguro ne, sai aka ce to ma ka wannan shiga ba masalla.
Eh, na'am.
Sai ka tsince shi akan kai baka natsu da yadda yake sallah ba. Shin ka haita cikin jami'in da sake ta?
A'a, in wani abu ya bai, kamar kana cikin balaguro ka tsaya sallah a masallaci. Idan wani abu ya bayyana cewa liman bai iya sallah ba, ko yana da kurakurai cikin rukunai, a wannan dole sai ka canza sallah. Kuma ka kira shi take ka wannan ma yi mai nasiha ta yi sauƙi, tunda ba sanin ka ma yi ba, kai mai nasiha ka wuce. An fahimci wannan? To amma a ce ka bar shi haka din an wuce, ya ci gaba da kuskuren, kai ka je ka sake sallar, ka wannan akwai matsala. Wannan akwai matsala. Shi yasa su tarin yawa irin cikin balaguro an sauka cikin mota rutututu, dole ku gani ku ce malam bismillah. Wannan sai ga wani lokaci wanda ke shiga, Allahul musta'an. Musamman mutanen mu da an ganka da hulla ko an ganka da wani ma dan subbo ne, mushriki ne ma. Kawai da an gan shi da dan abun nan kawai sai a ce akar maka Allah bismillah. Sai ya zo ya fara Fatiha, sai ka rasa yanzu aka sauko ta ko ke cikin Qur'ani ce yake ƙoƙarin yi. To kaga abubuwan sun yi yawa. Musamman Fatiha, al'ummar mu akwai kurakurai da yawa cikin karatun Fatiha. Mutane sun ɗauki Fatiha abu ce mai sauƙi, amma sai mutum ya karanta ta zaka ji cewa ashe gwangwani ne kawai da ke yawo cikin iska. Da haka kowa ya ƙoshi yasa kullum nake so da dama nake cewa duk wanda ya san bai taɓa koyon Fatiha gaban malamin da ya iya Ƙur'ani ba, to ka koma ka zauna ka yi zaman tahiya gaban malami, ka ce zan karanta Fatiha, ka saurara. Abu ne mai sauƙi. Ko da a sati ne so ɗaya za ka je ka zauna gaban wanda ka san ya iya Ƙur'ani, ya saurari Fatihar ka. In ya ce ma akwai kurakurai, to sai ya ƙididdiga ma kurakura, sai ka riƙe, sai ka yi ta gyara. In ka gyara sai ka dawo ka karanta, shi kenan an huta. Ya yi kai baka gyara ɗin ba, ko baka da uzuri wajen Allah. Saboda duk wanda inda adda malamai ko ɗalibai da sun iya Qur'ani, kana zuwa ka gitta musu fatar, ka ki zuwa kai ta sallah haka har ka mutu, baka da uzuri wajen Allah. Amma mutane ba su ɗauki lamarin ba ne da gaske. Yanzu akwai wanda tun makarantar allo da yana yaro ƙarami da ake kore shi a gida da bulala ya makaranta, da ya koyi Fatiha tun lokacin marmin shi da makaranta. Kuma wanda ya koyi Fatiha a wannan yanayin, ɗayan biyu ne: ko shi yana da yarintar da bai tantance ma da kyau abin da malam ke yi, ko ya zama to a irin karatun ne na malam ya biyo da bulala, karatu karatu karatu, ko a wuce, sai ka ɗauko da kuskure, sai ka ɗauko da kuskure, kuma kan shi kake ta rayuwa, kuma ga ilimin ana talla ko ina, amma mutum ya ƙi zuwa ya gyara. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.